Umar Musa, Allah ya mai gafara, tsatsan sama farkon sama Allah ya masu gafara, kakannin kakannin su ma Allah ya masu gafara, domin ya kyautata mana a ƙasar. Eto abubuwan da muke tunawa da su akwai su da dama, sai dai mu faɗi kaɗan daga ciki. Lalle a wannan lokaci babu tsadar rayuwa irin wannan. A wannan lokaci muna zama lafiya. Za ka iya zuwa ka je duk inda kake so ƙarfe 12 dare, 11 dare, ƙarfe 1 ko dare ma ka gaza wucewa, za ka yadda ɗan bahunka gindin ɗorawa kai kwanciyar ka, gari ya waye ba abin da zai same ka. Amma yanzu kana gidan naka ma farauta ka ake yi, da kai da 'yan farauta na da duk ɗaya ne. Yanzu talaka yanzu shi an daina ma farauta naman daji, talakan ake farauta. A lokacin wannan lokaci farashin man nan bai wuce naira 60, 70 a wannan time, amma kan a hannun 'yan bumburutu a wannan lokaci. Kuma sannan a wannan lokaci lalle lalle hakika sun yi ƙoƙari a kan ɓangaren raran man fetur wadda aka yi wa ƙasar nan aiki da ita mai kyau. Sun yi wannan ƙoƙari don a wannan lokaci an bi an gyara hanyoyi, tituna da ruwan sha duk an yi a wannan time. Saboda haka muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ga wannan shugabanni masu adalci, ba azzalumai irin waɗannan da suke wulaƙanta bayan Allah ba, wanda ba su san haƙƙin ɗan adam ba, wanda makaranta ta gagari 'ya'yanmu yanzu na talakawa sai dai 'ya'yansu, asibitoci babu magani, babu ba komai yanzu, makarantu wanda yake na federal government wanda yanzu kuɗi muke biya, bayan da yaron ka zai wuce karatun sakandare in ka yi ƙoƙari sai mai ƙoƙarin gaske ɗan shi dai zai sakandare a wannan ƙasar tamu yanzu. Firamaren ma yanzu akwai inda rufi ma babu, sai katako kawai ga nan. Akwai inda suke zama a ƙasa, babu teburan da za a yi rubutu, ba littattafai, ba komai. Kai gaskiya wannan mulki ba mu jin daɗin shi, ba mu jin daɗi. Allah kai mana sa.
Mulkin 'Yar'adua mu alhamdulillah, tunda mulkin 'Yar'adua wannan masifa bata zo mana ba. Dan me masifa? Kaga yanzu mu dai yanzu mu ba ma noma, mudun masara abin da muke saye 1,200. To kaga ai masifa ne. Mai muna saye lokacin mulkin 'Yar'adua mai baya fice naira 70, yanzu 600 ne da wani abu. Da ana mutuwa ana dawowa za mu ce Allah ya dawo da 'Yar'adua don yi mulki. Mulkin shi, to mulkin shi tunda an zauna lafiya ai ba laifi, tunda zaman lafiya dama mu muke buƙata. Shi talaka ya ci ƙoshi ko ba kuɗi ya samu zaman lafiya a gidan shi, bukatarsa ta biya. Su kuwa abin da suke nufi a gwamnati su je su ta yi. A zamanin a wannan ciwon da aka yi, wannan aka hana sallah, na sai shi dawa 18,000 takwas. Da na je abin da ya sai da ita, abin da na sai da buhu ɗaya kan wahalar canji naira 13,500. Kaga na faɗi 3,000, 4,500.
Eh, lokacin nan yan Neja Delta sun tada kayan baya ba na ya kira su ya ba su suka ba haɗin kai. Amma yanzu gashi wannan ya samu hannu baka hannu ƙwarya.
Mulkin 'Yar'adua sani na tsakanin da Allah lokacinsa, tsakanin da Allah Annabi, abubuwa sun fi arha a lokacinsa, kamar irin su shinkafa, dawa, gero, hatta da man fetur. Kuma lokacinsa tsakanin da Allah Annabi muna ɗan samun zaman lafiya a dai yankinmu na jihar Zamfara. Kamar shinkafa lokacinsa tana 400 kwanon ta namu na arewa 400. Ita kuma dawa lokacinsa 200 ne. Shi kuma fetur lokacin 'Yar'adua yana naira 60 ne. Amma sai dai wannan mulki, wannan shekara da Allah ya kawo mu yanzu, kwanon shinkafa ma nan kudu abin da yake naira 2,000. Before can shekarar da ta wuce ana sayan kwano 400, 200. To amma wannan mulkin da aka zo abubuwa komai ƙara ta'azzara yake yi.
Eh, gaskiya mulkin shugaban ƙasa 'Yar'adua mutum ne adali, kowa ya sani, daga mu musulmai zuwa Christian kowa yana yabon shi a matsayin shi na shugabanmu wanda ya yi shugabanci. Kuma gaskiya mun ji daɗi kuma mun gamsu da irin mulkin da ya yi. Sai dai kuma ka san an ce ƙaddara ya riga fata. Allah ya zo ya karɓi abin shi, kuma gaskiya bayan da muka iya ya zama mana dole ne.
Allah ya ji kan Umar Musa 'Yar'adua, bawan Allah, mutumin kirki, ɗan dattijo, ba a zalimi ba ne. Ya yi, ba na mantawa, ya yi seven point agenda.
Seven Point Agenda ya ƙirƙiro shi, wanda lokacin da za a nuna shi a TV, lokacin da za a nuna shi a TV, za ka ga sai a yi taken Sardauna Tafawa Ɓalewa. Da Sardauna Tafawa Ɓalewa za ga awaki da raƙuma da abin nan, dawaki suna ta abin nan, ana ta tafiya ana sukwa, taron daba kenan ake nunawa, saboda shi mutum ne mai kishi na ƙasa, kuma yana so ya kwatanta al'amura irin na su Sardauna. Aka wayi gari komai yana tafiya daidai, saboda tsabar adalcinsa ma da ya rasu ƙin faɗa aka yi. Saboda adalcinsa wallahi da ya mutu ma ƙin faɗa aka yi, Musa Yar'adua, saboda kirki da adalci, so yake ƙasar nan ta ci gaba, kuma a lokacinsa ta ci gaba. Ai ya wuce Dubai ma. Da yanzu muna kan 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 da Saudiya, sai dai mu siyo kaya, a siyo kaya a zo a rage. Da kusan wannan mutane, wannan mutumi kishin zuciyarsu ɗaya da su Sardauna, zuciyarsu ɗaya da Shagari. Amma duka daga aka bar Shagari aka zo kan wannan Buhari ne, abin nan duka zalunci, azzalumai ne. Ni ina ce zai ɗan kwatanta kirki ma shi Janar Muhammadu Buhari lokacinsa. Na ɗauka ba zai kwatanta irin na 'Yar'adua. Kawai ashe ba abin da ba ne, har ma kasida ne masa. Lokacin 'Yar'adua babu matsala wallahi. Akwai kirki, akwai adalci, kai babu wahala abinci. Lokacin ma wallahi ƙasar nan Allah ya saukar da ruwa mai albarka. Ba irin yanzu ba. Wallahi ba irin yanzu ba. Komai daidai, akwai shinkafa, akwai dawa, akwai gero, akwai masara, kai komai ina ga maka wallahi akwai gyaɗa. Na ga maka lokacin ma wallahi Allah ya fi sanya albarka da nan abin nan. Wallahi muna masa addu'a, Allah ka ji kansa, gafarta masa. Babu ya fi wuce a masanta. Dan ko ka faɗa sai ka manta, sai wata rana kuma sai ka tuno.